Madala, yanzu kuma ga labaran duniya da dumi su.
Labarun duniya, mai karantawa Sunusuwunti. Da farko muhimman kanunsu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa sama da mutane miliyan 6 a Sudan suna dab da afkawa cikin masifar yunwa a ƙasar. An sake samun bullar rikici a sansanin Falasɗinawa na Ainu Hilwa da ke kudancin ƙasar Labanan bayan cin mai yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta. Shugaban Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ya karɓi goron gayyatar shugaban ƙasar Iran da ya aike masa kan ziyarar ƙasar Iran. Yanzu kuma ga cikakkun labarun nan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa sama da mutane miliyan 6 a Sudan suna dab da afkawa cikin masifar yunwa a ƙasar. Majiyar Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin mutanen da suke fama da matsalar ƙarancin abinci ya rubanya a Sudan, yayin da ake ci gaba da gwabza faɗa tsakanin sojoji da dakarun kai ɗaukin gaggawa na ƙasar, lamarin da ya tilasta wa mutane kimanin miliyan 4 yin hijira a ciki da wajen ƙasar. A cikin wata sanarwa da Hukumar Abinci da Aikin Noma ta Majalisar Ɗinkin Duniya FAO ta fitar, ta bayyana cewa mutane fiye da miliyan 20.3, waɗanda suke matsayin fiye da kashi 42 cikin 100 na al'ummar Sudan, suna fama da matsanancin ƙarancin abinci a halin yanzu haka. Hukumar ta FAO ta ƙara da cewa idan aka kwatanta da sakamakon binciken ƙarshe da aka gudanar a watan Mayun shekara ta 2022, adadin waɗanda suke fama da rashin abinci mai tsanani ya yi kusan rubanya. An sake samun ɓullar rikici a sansanin Falasɗinawa na Ainu Hilwa da ke kudancin ƙasar Labanan bayan cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta. Gidan talabijin na Aljazira ya ruwaito cewa akalla mutane huɗu ne suka jikata sakamakon ɓullar sabon rikici a sansanin, kuma ana jin karar harbe-harbe da bindigogi da kuma gurneti a wasu sassan sansanin. A nashi ɓangaren, Fatahi Abu Al-Ardat, sakataren ƙungiyar Fatah ta Falasɗinawa a Labanan, ya ce yarjejeniyar da aka cimma ta ginu ne kan janyewar 'yan bindiga tare da kafa wani kwamitin bincike don bankaɗo waɗanda suke da hannu a kisan gillar da aka yi wa kwamandan tsaron ƙasa na Falastinu a Saida. Rikici a sansanin Ainu Hilwa ya kunno kai ne tun a ranar Asabar ta gabata tsakanin mayaƙan ƙungiyar Fatah da na ƙungiyoyin Islama, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane akalla 10 tare da jikatan wasu fiye da 60 na daban. Shugaban Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ya karɓi goron gayyatar da shugaban ƙasar Iran ya aike masa kan ziyarar ƙasar Iran. Ƙaramin minista a ma'aikatar harkokin wajen Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Halifa Shahin Almarar, ya karɓi takardar gayyatar da shugaban ƙasar Iran Sayyid Ibrahim Raisi ya aike wa shugaban ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa Sheikh Muhammad bin Zayed Al Nahyan kan ziyarar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wannan ya zo ne a lokacin liyafar da jakadan Jamhuriyar Musulunci ta Iran a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa Rida Amiri ya shirya a babban ɓangaren karɓan baƙi na ma'aikatar harkokin wajen Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da ke birnin Abu Dhabi. Wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Libya ya jaddada yin kira kan warware matsalar samar da gwamnatoci biyu a ƙasar. A yayin ganawarsa da kakin Majalisar Dokokin Libya Aqila Saleh, wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Abdullah Batili ya jaddada buƙatar kafa gwamnatin haɗin kan ƙasa da za ta sanya ido a zaɓen da ake sa ran gudanarwa a ƙasar. A bayan ganawarsa da shugaban Majalisar Dokokin ƙasar Libya a birnin Al-Qubba, Batili ya bayyana muhimmancin ganin dukkanin ɓangarorin ƙasar sun shiga cikin harkokin siyasar Libya domin cimma matsaya mai inganci, kamar yadda Abdullah Batili ya yi gargaɗin cewa rikicin ƙasar Sudan na iya shafa ko yin tasiri a ƙasashen da suke makwabtaka da ita, ciki kuwa har da Libya. Ofishin hulɗa da jama'a a hedkwatan dakarun kare juyin halin musulunci na Iran ya sanar da kame wani gungun 'yan ta'adda a shiyar kudu maso gabashin ƙasar. Kamfanin dillancin Labaran IQNA na ƙasar Iran ya habarta cewa ofishin hulɗa da jama'a a hedkwatar Kudus ta dakarun kare juyin juya halin musulunci na ƙasar Iran ya bayyana cewa dakarun kare juyin juya halin musulunci na Iran sun kama wata ƙungiyar 'yan ta'adda da take da niyyar gudanar da ayyukan wuce gona da iri a yankin kudu maso gabashin ƙasar. Dakarun kare juyin juya halin musuluncin sun kuma samu nasarar kama 'yan ƙungiyar ce ta mutane huɗu da makamai da kyamarorin ayyukan leƙen asiri da alburusai iri-iri. Ana ci gaba da gudanar da bincike kansu don gano waɗanda suka ɗauki nauyinsu. Ƙarshen labarun duniyan kenan.